أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, yau mun zo muku da bidiyo mai taken fassarar mafarkin tashi sama. Ku biyo mu, ku saurare mu a wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, za ku ji ma'anona na fassarar mafarkin tashi sama da kuma bambancin su. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin duk sanda muka sako bidiyo ya riƙa riskan ku. Fassarar mafarkin tashi sama, a wanda ya mafarkin yana tashi sama, to wannan yana nufin, wato ainihin shi fassarar mafarkin tashi saman yana nufin tafiye-tafiye. Sannan wanda ya mafarki yana tashi sama kamar wani mai fuffuke tsakanin sama da ƙasa, shi ba shi a sama ba shi a ƙasa, kamar mai fuffuke haka yana tashi. To wannan mafarki yana nuni ga yawan gurin wannan shi mutumin da yake da ya mafarkin. Wato yana nuni ga cewa wannan mutumin yana da yawan buri, akwai burika da ya ƙwallafa ma rayuwar shi, ya sa ma ran shi, yana son sai ya cin musu. To idan akwai wannan hali tattare da mutum, to yakan iya yin mafarki ya ma gan shi da fuffuke, ko ya gan shi yana tashi tsakanin sama da ƙasa kamar mai fuffuke. Sannan wanda ya gani a mafarkinsa yana tashi daga rufi, misali daga rufin wannan gidan zuwa wannan rufin, daga rufin wannan gidan zuwa wannan rufin, ko a'a daga saman wannan itaciyan zuwa wata itaciyan. To wanda ya yi wannan mafarki yana nufin wannan mai mafarki zai tashi daga hannun wani babban mutum ainihin mai daraja mai kima, zai koma kuma hannun wani babban mutum mai daraja mai kima. To shine sai mutum ya yi mafarki ya ga ya tashi daga wannan rufin gidan ya faɗa wancan, ko kuwa ya ga ya yi tsalle ya tashi daga wannan bishiyan ya faɗa wancan, insha Allahu. Sannan a wani fassaran kuma wajen malamai masu fassarar mafarkai suka ce rufi a mafarki yana nufin mace ne. Ainihin rufi in yi mafarki rufin gida haka ko itaciya, to yana nufin mace ne. To ashe kaga a wani fassaran in yi mafarki ya tashi daga wannan rufin ya faɗa wancan rufin, to yana nufin cewa zai tashi daga hannun wata mata kenan, sannan zai koma hannun wata mata in Allah ya yarda. Ita kuma mace idan ta yi mafarkin ta tashi sama, sai ta yi mafarki daga ainihin cikin gidansu, misali ko saman gidansu, ta yi mafarkin ta tashi sama ta sauka a gidan wani namiji, wanda kuma mutumin da ta sauka a gidan shi ta san shi. To wannan na nufin cewa wannan mata za ta auri wannan mutumi. Wannan wacce ta yi mafarkin za ta auri mutumin da ta gani a mafarki cewa ta tashi daga saman gidansu ta faɗa gidan shi, insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya tashi daga ainihin cikin gidansa ya tashi sama sai ya sauka a wani gida. Gidan kuma da ya sauka a gidan, gidan babba ne mai faɗi ne, bai ma iya ganin katangun gidan, to kuma bai san gidan ba. Yauwa daga gidan shi ya faɗa wani gida mai girma wanda bai san gidan ba kuma bai ma iya ganin katangun, kuma bai san gidan ba. To wannan mafarki yana nuni ga wannan mutumi mai mafarkin zai rasu, saboda shi gidan nan da bai sani ba a cikin mafarki gidan lahira ne. A fassaran wannan kenan. A fassaran wannan kenan daga bakin magabata, insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Hakanan idan mutum yana gidan kurkuku, shi mazaunin gidan kurkuku ne, sai ya ga ya tashi sama daga ainihin inda yake bacci ko ɗakin da yake bacci a kurkukun ko dai wani wuri da ya saba yana bacci a gidan kurkukun, sai ya ga ya tashi sama ya bar wurin. To wannan fassarar mafarki yana nufin cewa wannan mutumi zai fita daga gidan kurkukun, insha Allahu zai tsira in Allah ya yarda.
Sannan a yanda ainihin Sheikh Abdulgani Annabalasi ya fassara mafarkin tashi sama, shi kuma ya ce mafarkin tashi sama idan kai kana da fuka-fukai, idan ka ganka da fuka-fukai sai ka tashi sama, to kana tashi sama misali, to wannan na nufin tafiye-tafiye ne wanda za ka yi. Idan ka ga kana ka yi mafarkin ka tashi sama kuma da fuka-fukai kenan. Idan kuma ka ga ka tashi saman amma babu fuffuke, to hakan na nufin mutum zai tashi kenan daga wani sha'ani na rayuwa zuwa wani sha'ani, ko daga wani wuri zuwa wani wuri insha Allahu. Sannan har ila yau wanda ya mafarki ya ga kawai zai tashi sama a sanda ya so kamar wani tsuntsu, kuma zai sauka a sanda ya so. Tashi saman ganin daman shi ne, zai tashi a sanda ya so sannan kuma ya sauka a sanda ya so. To wannan na nufin dai wannan mutumi zai samu alkhairai masu yawa a rayuwar shi, sannan kuma al'amuran shi za su yi kyau da izinin Allah. A nan muka zo muku ƙarshe daga cikin fassarar mafarkan tashi sama. Kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha ta mai albarka, wato za.